أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 8 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ɗin ita ce ranar 8 ga watan 3 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, har yanzu muna cikin Suratu Ali Imran, kuma a yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne aya ta 96 a cikin wannan sura, faɗin Allah ta'ala: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya karkatar da magana zuwa ga abin da ya shafi hukuncin aikin hajji. Bayan an yi magana da su Banu Isra'il cewa abubuwan da suka zo suka tadda a matsayin haramce-haramce, to fa wannan haramce-haramce ya samo asali ne daga abin da babansu Isra'ilu ya haramta wa kansa ko? Daga bisani da aka saukar da Attaura, Allah ya tabbatar da wasu abubuwan kuma ya canja wasu abubuwa gwargwadon yadda Allah ya so. To wannan shine abin da ya gudana a baya. To sai Allah ta'ala ya ɗauki maganar ya maida kan abin da ya shafi aikin hajji. Aikin hajji asalinsa na kowa ne, na kowa ne, inda za a aikata aikin hajji na ibada na kowa ne. Amma yau suwa suke aikin hajji? Musulmi. Kirista sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, ko? Yahudu sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, Musulmi sun ce Annabi Ibrahim nasu ne. Amma wane ne yake zuwa inda Annabi Ibrahim ya gina ya yi aikin hajji? Musulmi. To yanzu wane ne na Annabi Ibrahim? Musulmi. An gane wannan? Alkur'ani ya tabbatar da wannan. Ma kana Ibrahimu Yahudiyya.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Ibrahim da ɗai bai taɓa kasancewa ba Yahude ba, ba ba Yahude ba ne, Sannan Annabi Ibrahim da ɗai bai taɓa kasancewa ba nasari ba, ba nasari ba ne. Walakin kana hanifan muslima, ya kasance bawa ne mai karkata zuwa ga Allah. Annabi Ibrahim musulmi ne. Ana ganewa? Hanifan muslima walam yaku minal mushriki, da ɗaya bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. To wannan kaga Allah ya faɗi gidan da Annabi Ibrahim yake, amma mai gardama baya fasa gardamarsa, har gobe suna da ja cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lallai gida na farko da aka tanada wa mutane, wudi'a lin-nasi, ɗaki na farko da aka tanada wa mutane, bi Bakkata, allazi bi Bakkata, wanda yake garin Bakka. Wannan gida mubarakan wa hudan lil alamin, gida ne da yake cike da albarka, gida ne na shiriya ga dukkan bayi. Gida na farko to shine gidan nan da aka sanya wa mutane a garin Makka. Gida na farko da aka gina wa mutane domin ibada shine gidan nan da yake garin Makka mai albarka, wanda gidan ya zamanto hanya ce ta shiriya ga mutane gaba ɗaya. Fihi ayatun bayyinatun. A wannan gida idan ka je za ka ga ayoyin Allah bayyanannu. Daga cikin abin da za ka gani na ayar Allah akwai maƙamu Ibrahim, akwai sawu na tsayuwar Annabi Ibrahim a wannan wuri har yanzu yana nan, inda Annabi Ibrahim ya tsaya domin ya yi aikin gina wannan ɗaki. Har yanzu wannan alama Allah ya bata a matsayin aya. Ana ganewa? Yawwa, illa dai yanzu ga an rufe wurin da wani ɗan kuttugo, an yi wani gini ko ɗan wani abu an rufe. Ka san 'yan bida'a idan ba a rufe ba da tuni an cinye ƙasar wurin. Ana ganewa? To ba da ake dambe da 'yan ɗariƙu ba a wajen kabarin manzon Allah, ta dambe da mutum waya zo na roƙon annabi. Ba a roƙon annabi, ba abin da annabi zai baka shi. A wajen wa ake roƙo? Allah. Annabi ya ce wa idza sa'alta fas'alillah. Da annabi ya tashi ya ce wa Fatima, ya ce salini min mali ma shi'ti. Annabi ya ce ki roƙe ni iya kuɗi na abin da na mallaka zan baki. Haka ya gaya wa yarsa. Amma idan an je lahira a gaban Allah, annabi ya ce fa inni la uguni anki min Allah shay'a. Ba abin da zan miki a nan, ba zan amfane ki da komi ba. Ki tsaya ki yi sallah, ki tsaya ki yi azumi, ki tsaya ki yi ibada, ki tsaya ki yi biyayya ga miji. Idan aka tafi lahira aikin ki ne zai ƙwace ki. Yanzu idan kana da hankali, annabi ya ce wa yarsa haka, kai kuma sai a ma alfarma ka wuce bayan ka tsula tsiya. In dai banda yaudarar kai da yaudarar mutane. Diyar annabi Fatima, wanda annabi ya ce qita'atun minni, annabi ya ce tsoka ce daga jikina Fatima, yu'dhini ma yu'dhiha. Annabi ya ce duk abin da aka taba ta ya bata mata rai, annabi ya ce bata min rai yake. Jama'a mun gane? Wannan fa ita ce Fatima diyar annabi. Amma annabi ya kira ta saboda kada ta rudu da babanta annabi ne ta je lahira hannu haka. Annabi ya ce je ki dage ki yi sallah, ki dage ki yi azumi, ki dage ki yi ibada. Idan aka je lahira ba abin da zan miki. Abin da yake bani mamaki, zaluncin malamai 'yan bida'a. Ba za su gaya wa mutane ku tsaya da azumi, ku dage da sallah, ku dage da bin Allah, in aka je lahira fa ba wasa ba ne. Sai malami ya riƙa nuna maka ai ba ma wai annabi ba, shi ma yana da hanyar smogal ɗin mutane. Wallahi jama'a, wannan abin kuka ne ba abin dariya ba. Za a wautar da Allah, kuma kai ba za ka shiga aljanna ta hanyar aikinka ba, sai dai a sace ka a shiga da kai. Ko ina ka shiga ba ka da tikiti, sato ka aka ka shiga da kai, zaman ka ciki akwai garanti. In aka gano ba, eh, idan kun lura ana yara ai akwai abu da ake trade fair ko irin kasuwar duniyar nan, ana shiga ta gate. Mu yara ta ina muke shiga? Ta waya. Kowa sai ya tsaga waya ne. Wannan yaro haka yake. An lura? To ka shiga ciki baka da tikiti, ya kenan? Idan aka gano wannan bai da tikiti, ya za a yi? Wallahi jama'a, kada ku yadda wani ya ainihin yaudare ku. Fatima diyar manzan Allah, iyakar daraja, ita ce sayyidatu nisa'il alamin, shugaban matan duniya. Yawwa, Babba ce, diyar babba, amma annabi ya ce je ki wa mijinki biyayya, je ki bi miji, aljanna kina nan ƙarƙashin duga diginsa. Ana ganewa? Yawwa. Duk yayin da kaga malami dan cuwa-cuwa ya wautar da kai, to kai ne ka ba da kanka. Ko ba ka ba ne? Malami dan cuwa-cuwa in ya wautar da kai, kai ka bashi kanka. Haka wani ya zo ya gaya ma cewa in dai kana son annabi aka je lahira za ka shiga aljanna. Duk duniya akwai wanda ya kai Abubakar san annabi? To ya kai Abubakar sallah? Wa ya kai Umar sallah? Sahabbai gaba ɗaya akwai wanda ya kai son annabi? Kai labarin annabin kake ji, su ko sun gan shi ne. Duk haɗarin da ya shiga tare aka shiga da su. Amma wannan bai hana su sallah ba, bai hana su azumi ba, bai hana su jajircewa da neman lahira ba. Sai kai da kake son shiga ta window ta hanyar su mogal. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan matsala Allah sai mun gyara ta, sai mun gyara ta. Sai an samu wasu sun tona musu asiri, sai su kama cewa su ba ɗariƙa su ba ne wannan. To mutum nawa ya fito yana yaƙa abu? Sai dai Ahlus sunna su yaƙi barnan, amma su ba su yaƙarta. Ina ga duk kun ga yadda aka kwashe da ɗan anti kwanan nan ko? Ɗan anti mai gashin nan. Eh? Kwanan nan fa wai ya zo za a ɗaura aure ko wane ne, ya ɗauko wiwi ya buga mata wuta. Ya ce ni fa ina busa yaƙi. Nan fa a wurinsu shi Allah ne ma, ya kai mukamin Allah. Ɗan anti nan yake awe a nan jihar Nasarawa. Yara matasa masu albarka da su Malam Anas, su Malam Kakisu, irin su Al'ilmu Zinatul Fata, matasa, taron matasan sunna masu albarka suka bi shi har gida akan su yi muƙabala da shi, zo ya tabbatar musu shi Allah ne. Tunda duk ya bi kowa Allah ne, ni ma Allah ne, kai ma ba kai ke ba. Yana zauna na wai shehin namu dan anti shi ma Allah ne. Haka suke a ƙasar na ana kallon su. Barna malam dan wiwi gashi irin dadan nan, saboda wulakanci da addini tunda babu shari'a musulunci. Matasa suka je ya zo a muƙabala, suka biya ta gidan sarki dan a san da zuwansu, a san da saukarsu. Muƙabala za a yi ta ilimi ba faɗa ba. Sai dan an ce wai ba da lafiya, yanzu ma aka an sa mai drip. A'a, Allah kuma bai da lafiya? A to ba Allah kira kansa ba? A ce Allah bai da lafiya an sa ma Allah drip. Yaya? Sarki ya ce a je a ce ya zo. Aka je ya nuna bai da lafiya. Sarki ya ce to mu je in muku jagora. Sarkin gari Allah mai albarka, sarkin awe, ya ce mu je in raka ku har gida sai a tattauna da shi. Aka je ya taso, ai shi bai shirya ba kuma ba a gaya mai za a zo ba. Kana Allah kuma baka san za a zo gunka ba? Ai ya kamata a matsayinka na Allah ka san komi. Ƙarshe dai fa buhital ladhi kafar. Ba abin da ya iya yi. To me zai iya yi? Yanzu fa wannan shine halin da muke ciki jama'a a ƙasar nan. Kuma wai kada a faɗa, wai in an faɗa za a samu tashin hankali. Akwai tashin hankalin da ya fi a samu 'yan iskan mutane, 'yan wiwi suna cewa su Allah ne? Eh? Akwai tashin hankali a duniya da za a kai a samu 'yan wiwi masu kunna ma wiwi wuta cikin jama'a. Gara ordinary dan wiwi wanda ya je ya zauna a can bakin rafi yana shan wiwinsa, kaga shi bai wa Allah izgili ba, ko ba haka ba? Ya yadda shi dan iskan gari ne ma ya koma gefen gari yana yi. Amma ka zo cikin jama'a ana taron ɗaura aure da sunan kai ɗan ɗariƙa ne, ka buga ma wiwi wuta kana cewa kai fa kana ɗan busawa a cikin jama'a. Bayan annabi ya ce kullun nasi mu'afan, duk mutane Allah zai yafe musu illal mujahirin, sai masu bayyana laifi. Yanzu wa'annan fa haka suke, ƙungiya ce kuma sai ƙarfi suke yi. Irin ire-iren su ne fa. Wani in za a je a zahar sai dai ku je a zahar ku dawo, in za a la'asar ku je ku dawo, in za a magariba ku je ku dawo. Wani ya baka zuwa jam'i? Ya ce haba, ai ya riga ya yi wani salati wa annabi, yanzu shi yake ma bin Allah bashi. Bi ma'ana abin da ya yi ma aikin nashi har ya zarce aljanna, sai ya ɗan yi sabo sai a yi balance. Ka duba don girman Allah.
Ka duba irin wannan barna, irin waɗannan miyagun aƙidu dole a yaƙe su fa. Ai duka nan wanda ya tashi zai ce ƙasar na ya tashi ya gana ɗariƙa, amma dai wannan tsiyar bai gana yin ta ba. Ko ba haka ba? Bai gani ba. Ka zo ka ga mutum ya tara mata a gidansa da sunan wai kuyangu ko kuma wasu dai masu mai hidima, ba aure ba sadaki ba komi. Duk wannan wai ana yi ne da sunan mai musulunci. Allah ya gyara zuciyarmu. Haka irin wayannan matsaloli wallahi jama'a sai mun iyaye mu wajen ganin an yaƙe su. Kuma kowane masallaci ya zama wajibi ya tashi tsaye ba da tasa gudunmuwa, ya tabbatar irin wannan masu wannan halin ko masu wannan ɗabi'a ba su yaɗi cikin al'umma ba. Idan baka yaƙi wannan ba kuma kana da ikon ka yaƙa, to ƙarshe sai Allah ya jarabce ka cikin zuri'a ka a samu ne ya shiga cikin su. Ana ce mai tashi kai sallah, yana cewa yana bin Allah bashi, yana bin Allah bashi. Yanzu mu idan mutum na da kunya zai ce yana bin Allah bashi. Allah ya ma ido, ya ma ji, ya ma gani, ma duk abin da ya maka na gata, amma ka dawo kana cewa kana bin Allah mai bashi. Allah shi gyara zuciyarmu. Abin jama'a haka dai ya zo. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, Allah ta'ala ce gida na farko da aka tanada wa mutane dan bauta Allah shine wanda yake Makka mai albarka, shiriya ne ga dukkan bayi. Fihi ayatun bayyinatun, akwai ayoyi bayyananu, maqamu Ibrahim, wato matsaya ko inda gurbin inda Annabi Ibrahim ya tsaya, aya ce wannan. Wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga wannan gida, kana amina, ya zama cikin aminci, ya amintu. Walillahi ala nasi hijjul baiti, Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin nan. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar me wannan ɗaki, amma dai manista a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko. An gane ai, ga wanda ya samu iko. Wani yana iya samun kuɗin zuwa amma bai da lafiya, wani kuma yana da lafiya garau amma bai da kuɗi, wani kuma yana da kuɗin yana da lafiyan amma yana da aikinsa ba a bashi dama ba. Domin dole aikinka kana buƙatar a baka izini, saboda ya danganta da irin aikin da kake. Kila in ka tashi ba wanda zai tsara aikin. Akwai dai dalilai da yawa da suke hana mutum zuwa mai aikin haji ko shi yasa aka ce manista da'a ilaihi sabila. Kuma shi aikin haji kiran Allah ne. Idan Allah bai kira ka ba duk dubara ka baka zuwa. Ana ganewa? Kiran Allah ne, sai Allah ya yarda ka je. Mutane da dama daga rakiya an wuce da su aikin haji, wasu kuma sai an tsara za su aikin hajjin, sai kuma Allah ya kawo wani uzuri sai aikin hajjin ya sai ya tsaya. Ko ba haka ba? Sai a waye gari ya tsaya. Nan ne nake mana magana bara sai da aka bani kujera, har kujera biyu aka ba dan uwa abokin karantarwa, na ce mishi to ya zo shi ma ya kawo shi passport sai mu je tare. Kujeru guda biyu fa ta hannuna, amma ni sai tawa ta samu matsala sai tashi ta ƙetare. Yanzu haka ya je ya yi aikin hajjin ya dawo, ni ban je ba. Shi Allah ya hukunta za shi, ni kuma Allah bai hukunta ba sai bana. Da kuma haka ba? A sai bana. Saura kuma wani abin nan bana ina nan na kallafa rai. Haka za ka yi duk shekara aikin haji, idan ba ka ga an yi Arafa ba kanka taɓa cire rai. Domin alhajju Arafa, arafan ce hajjin ai. In dai ba a yi Arafa ba kar ka cire rai. Amma ana yin Arafa sai ka cire rai na 'yan mintoci da safe zuwa yamma, ka ce to yau dai wannan bana dai ta wuce, gobe kawai sai ka kallafa sabon niyya kawai. Yanzu nan ina da niyya kawai. An fahimta niyya? Ai duk shekara da niyya nake. Kai ma kai niyya, kai ma kowa ya niyya. Domin kiran wane ne? Ko ka taba zuwa ka sake yin niyya, ta yiwu Allah ya sake mai kirawo ka kuma ka sake zuwa. Jama'a muna ganewa? Haka Allah yake sha'aninsa, in ya so ka yi, in bai so fa ba za ka yi ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa bana da mu za'i. Wa alaikum salam.
Wani wurin Allah na cewa idan ya baka kuɗi ya baka lafiya.
Na.
Ya kira ka zuwa maka sai dai in baka niyya ba.
E, banda kuɗi da lafiya akwai dalilai da suke hana mutum ya je. Ana samun wani dalili ya gitta. Misali mutum ya tsaya jinyar matarsa, akwai dalilai da za su iya hana mutum zuwa. Akwai mawani in ka karanta za ka gansu wanda suke iya hana mutum zuwa aikin haji. An fahimta? Ba kuɗin kaɗai ba, za a iya samun matsala wajen fasfot ɗin mutum da sauransu, da dai wasu dalilai da yawa. Akwai wani wanda ya biya su, mutumin za ka ce mutumin ƙauye ne, Amma duk shekara an shekara 2 3 ana masa wasa da hankali. Duk shekara sai a ce ba a ga kaza ba, shi da matar shi kullum ana ta musu wasa da hankali. Ya zo ya kawo mun kuka. To da yake mutanen ba su son taratsi, so ɗaya ne musu taratsi sai ga kira daga wurinsu, ina mutumin yake zo? Ya ce to ashe da gangan kuke yi, ko ba haka ba? Da gangan kuke yi. Ya biya kuɗinsa shekara 1 2 har shekara 3 bai je ba, sai dai duk shekara kawo uzuri a bashi. Kaga wanda ya biya nashi ya biya na iyalinsa, ai yana da kuɗin kuma yana da lafiya, amma ya bai je ba, wani uzuri ya zo ya gitta. Shi dai ya zo an kawo mai ɗan uzurin da za a kawo, ko a'a kaza ya taso, mun dai san yadda suke yi. Ana gab ne da abun, wani zai zo ya biya kuɗi ya ƙara, sai a dakatar da wani a mai dubara, sai wani ya je. Ba haka suke yi ba, saboda mutane da ba su tsoron Allah. Wannan shine gaskiyar magana, duk da dai muna ganin an kamo hanyar gyara, amma dai akwai matsala nan wurin. Ana ganin wannan? Yawwa, akwai dalilan da ke hana mutum zuwa da yawa, suna da yawa. In karatu kila ya kai mu akai za mu iya jin wasu daga ciki, amma dai daga ciki ba ka da hali ko ba ka da lafiya ko ba ka da kuɗin da dai sauransu. Allah ka sa bana da mu za a yi. Yawwa, ku riƙa cewa amin fa da ƙarfi. Kar ka ga ba ka da kuɗi ka fidda rai. Zuwa hajji ba kuɗi ba ne wallahi jama'a, kiran Ubangiji ne. An lura? Allah ka sa bana da mu za a yi. Yawwa, to na ga yanzu an kulla niyya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce man istata ilaihi sabila, wanda Allah ya sa ya samu iko. Menene ikon za mu ji nan gaba. Wa man kafara, duk wanda ya butulce wa Ubangiji yayi musun wajabcin zuwa aikin hajji cewa ba dole ba ne, fa inna Allah ghaniyun anil alamin, Allah wadace yake game da bayi. A wannan aya za ta karantar da mu farko abubuwa da yawa, amma na farko alka'abatu awwalu baitin, awwalu baitul, wato awwalu baitul ibada. Ka'aba ita ce farkon ɗakin da aka gina don a yi ibada, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, wannan an yi li umumin nasi, gida ne, ɗaki ne da Allah ya kafa shi don mutane gaba ɗaya, li ibadatihim wa nusukihim, domin bautar mutane da kuma ainihin nusuk, wato ainihin ibadarsu, bauta da ibada. Ya tufuna bihi, nan za su yi dawafi, wa yusalluna ilaihi, za su yi sallah a wurin. Wa ya takifuna indahu, za su yi itikafi. Kaga wata ibada kuma mai girma, ibadar itikafi. Ana ganewa? Allah ya sa dai ba a hana itikafin nan. Yana da kyau kar a hana mutane itikafi a masallatai, amma mutane su kuma su ji tsoron Allah. Idan ka ga tsiyar da mutane ke tsulawa, dole ma ka soke itikafi. Mutum yana itikafi yana latsa waya, yana itikafi yana gulma, yana itikafi yana abubuwa da yawa yan itikafin suke yi. Ya kamata ma'anar itikafi shine fa ka yanke da duniya ka zo wajen gaban Ubangiji. Yanzu misali a ce itikafi kawai zaka zo masallacin nan ka zauna, a kira juma'a ka yi sallah biyar, ka yi karatun qur'ani, zikiri, in ka gaji ka ɗan yi bacci, wa zai zo ya kore ka? Amma ka zo kana janyo abokanai su same ka, wani ma fa har budurwar shi ke samun shawarin itikafi. Allah ya jiya ko bacci ban ba, wai jiya ko bacci bai ba. Idan kana son ganin budurwarka ko abin nan ɗinka, ai ba ya ka zo itikafi ba, ka zauna can ka ganta. Kamata ya itikafi ka iya kashe waya, ka kashe waya warai, ko ka sa ta silent. Me ya kawo ka masallaci? Itikafi, ibada. To ka tsaya ka yi ibadar. Ana jin zafin masu masallatai kamar kwamitin masallaci suna rufewa. To wallahi wani lokaci in ka bibiyi abin da ke faruwa dole a rufe. Tsiyatakun da ake yi ba daidai ba ne. Maimakon ibada sai a koma saban Allah. Amma duk da haka wannan ba dalili ba ne ba kuma na rufe masallaci. Sai dai a yi tsari a zamanance. Umar ɗan Khattabi Allah ya ƙara masa yadda yana cewa tuhdathu lin-nasi ahkamun bi qadari ma ahdathu min al-fujuri. Ana ƙirƙiro wa mutane sabbin dokoki gwargwadon abin da suka ƙirƙiro na irin halaye. Ana ganewa? Yawwa. To kaji da ba a kulla masallaci. Idan aka fara satan janareto, ana satan mic, ana satan amplifier, sai a fara kulla masallaci. Yanzu in ana so a fara budewa to a daina sata. Me ya jawo aka rufe? Sata. Jama'a mun lura? Kenan dalili ya janyo aka rufe. To haka in ka ji an hana itikafi, me ya janyo aka hana?
Ba ma goyon bayan hana tahajjud, ba ma goyon bayan hana tarawihi, ba ma goyon bayan hana itikafi, domin ɗakin Allah an yi shi don me? Don ibada. Amma wanda zai yi ibada ya san ibada ya kawo shi, ba gulma ba da wasu abubuwa. Muna gane wannan? Ɗaki na farko da aka kafa don ibada dai shine ɗakin Ka'aba wanda za a yi itikafi. Allazi bi Bakkata, wanda yake lallazi bi Bakkata, wanda yake ainihin a garin ainihin Makka. Wannan suna allati banaha Ibrahimul Khalil alaihi salam, wanda annabi ya gina. Alladhi yaz'umu kullun min ta'ifataini an-nasara wal yahud, wanda kowa yana rayawa cikin nasara da Yahudawa, ala wato annahum ala dinihi, wato su suna kan addinin Annabi Ibrahim da manhajinsa. Wala yahujjuna ila albayti, sai dai ba sa zuwa aikin haji. To wanda baya zuwa aikin haji ya nuna cewa ba na Annabi Ibrahim ba ne. Alladhi banahu an amri llahi lahu fi dhalika, wanda Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba ne da umarnin wa? Da umarnin Allah da ya umarce shi. Da ku na Annabi Ibrahim ne da kun zo. Wa nadan nasu fi ila hajjihi, Annabi Ibrahim ya kira kowa ya zo ya yi hajji. Wa azin fin nasi bil hajji.
وأذن بالناس.
Wa azin fin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Liyashhadu manafi'a lahum.
ليشهدوا منافع لهم ويذكر اسم الله في أيام معلومات.
Barakallahu fik. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Ibrahim wa azin fin nasi bil hajji, ka yi shela, ka shelanta wa mutane cewa kowa ya taho aikin hajji. Yanzu an yi shela, in ka ga ka je to ka amsa. Ka yi shela cikin mutane bil hajji, idan kai shela ya atuka rijalan, za su zo maka, wasu na tafiya a ƙasa, wa ala kulli damiri, wani kuma yana kan ɗan raƙumi, wani yana ƙasa, wani yana kan ɗan ɗamamman raƙumi. Ya atuna min kulli fajjin amik, za su zo daga kowane kwararo mai nisa. 'Yan Najeriya, kaga 'yan China, kaga 'yan Senegal, kaga 'yan Kamaru, kaga 'yan ina ne, Indonesia ne, 'yan India ne, kowa yana gani shine musulmin. Kware kuwa, shi yasa a ranar da ake Arfa kowa ya haɗu a filin Arfa da riga iri ɗaya, suna kiran Ubangiji ɗaya, suna tsaye a wuri ɗaya. A wannan rana Allah yake wa mala'iku alfahari da bayinsa. Ya ku mala'iku na, su wane ne wannan nake ganin su fululu a tsaye a filin Arafa? Mala'iku su ce, ya Allah, bayinka ne. Sai Allah ya ce, me ya kawo su gaba ɗaya? Ce duk gaba ɗaya sun zo bauta maka ne. Duk me suke nema? Sai a ce rahamarka suke nema ya Allah. Sai ce duk ku shaida wanda yake filin nan na gafarta masa. Ana raban gafara kai kai zaune a gida, ai dai bata basira. An lura? Sai dai bata basira. Amma bai yiwa ga inda ake raban gafara, duk wanda yake filin ku shaida na yafe masa. To inda hali ko baka da kuɗin aikin haji, ka je filin kana ba da ruwa, kana aikin share wuri, kana ba da ruwa, a dai wannan gafara kana ciki, ko ba haka ba? Wannan abin da za a yi ya zama kana ciki. Eh, kai me kake ci? A'a, ni ba da ruwa nake yi, ina aiki ina ba da ruwa. Ce to tsaya, idan aka tashi ce kowa me yake nema gafara, to ni ba ina ciki. Wa azin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amik li yashhadu manafi'a lahum. Kuma daidai ne ƙwarai kuwa, inda za a bari nan wurin ka tafi da goro, ka je da kanwa, ka je da abubuwa irin su doya, idan aka bari ka narki kaya ka je da su, za ka ɗan samu sauƙi, ko ba haka ba? A kasuwanci laifi ne? Ai goro ba laifi ba ne, a ba laifi ba ne ka je da shi. Abubuwa da yawa suke so daga Najeriya irin su doya, rake. Sai ka ji kuɗin ƙwarar doya guda za ka gane eh kowa da bai wadda Allah ya masa. Ƙwarar doya ɗaya in ka je wa mutum da ita sai ya ji kamar ka mai rahama. Har magi ko? Yawwa, abubuwa da na san mutanen mu na kaiwa. An lura, mutanen mu na kaiwa. Me nake so in kawo? Li yashhadu manafi'a lahum. A samu amfani na ibada, a samu amfani na aljihu, a buga kasuwanci, a buga kasuwanci kuma a yi ibada.
A ɗan tattaro kuɗi a dunkule su a dawo gida da ɗan kauri-kauri. Haka ake so. Jama'a muna ganewa? Babu laifi. Yanzu abubuwa ne suka zama abin da suka zama, amma da babu boda, babu immigration, babu customs, babu kaza, ko ina ruwan wani ma da bincika kayanka? Wucewa kawai za ka yi da kayanka, iyakaci raƙuminka. Wani zai yi raƙumi 20 di ya tafi ibada, amma duk kayan kasuwanci ne a kai. A yi ibada kuma ya kasa kaya, ba laifi ba ne. Muna gane wannan ko? To Allah ta'ala ya ba mu ikon zuwa. So don haka dai an yi kira, gida ne mai albarka. Wa hudan lil alamin, shiriya ne ga ainihin mutane. Hadisi riwaya Imam Ahmad dan Hanbali ta hanya Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwalan, ko wani masallaci ne na farko wanda Allah ta'ala ya sa aka yi a bayan ƙasa? Ƙala, sai annabi ya ce al masjidul haram, masallaci mai alfarma, masallacin Makka shine na farko. Qultu, sai na ce thumma ayi, bayan shi sai wani masallaci? Ƙala, sai annabi ya ce al masjidul aqsa, nan masallacin nan da Yahuda suke son kwacewa, Allah kada ka ba su nasara. Qultu, sai na ce kan bainahuma, kwana nawa ne tsakanin su? Kala, ya ce 40 sana, shekara 40. Masallacin Ka'aba aka yi, bayan shekara 40 aka yi masallacin mai Aqsa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To wannan shine Masjidul Aqsa wanda yake ƙasar Falastinu a yanzu. Muna ganewa? Masallaci gini na biyu kenan in ji manzon Allah. Qultu, nace thumma ayi, sai wane? Kala, ya ce thumma haythu adarakta salata fasalli, daga nan duk inda sallah ta same ka kawai kai sallah. Fa kulluha masjid, ko ina masallaci ne. Illa dai a wani hadisin annabi yake cewa la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, ba a niƙan gari don a kai ziyara wani masallaci a duniya sai guda uku. Masallaci nawa? Guda uku. Masallaci na farko shine Masjidul Haram, masallaci na biyu shine Masjidul Aqsa, masallaci na uku shine masallacin manzon Allah. Duk wani masallaci wai ka niƙo gari kawai daga Kano ko daga Katsina ka ce ka zo ganin National Mosque a nan. In ka zo gani ne domin tourism, amma ba don ibada ba. Su waɗannan masallatan ziyartar su ibada ce, shi kuma wannan ziyartar sa menene? Yawon me? Bude ido ne. Duk masallacin da zaka a duniya, kuma akwai masallatai a duniya wanda in kana so ka je yawon buɗe ido zaka iya zuwa ka kalle su don ka ƙara yadda ilimin gini da yadda mutanen gurin ke sallah da yadda musulunci yake a ƙasar, wannan ba laifi a kanka. Amma zuwa da sunan ibada, masallaci nawa ne? Masallaci uku. Ina 'yan kaulaha masu zuwa kaulaha? Kwanan nan fa aka ƙirƙiro kaulahan nan. Zuwan mata makaranta kafurci ne, a tara matan mutane wani mutum da gemu yana koyar da su kafurci ne, kai kuma ka tara matan mutane ka yi kaulaha da su. Ko ba haka ba? Ka tara matan mutane mota guda ka yi kaulaha da su, kai kuma naka menene? Yawwa, wannan mace za ta shiga makaranta ta yi karatu ta dawo ɗakinta ta kwana tare da mijinta. Can kuma kaulaha kwana nawa za ku yi a hanya ba ku kai ba. Sannan gidan wa ake kwana, kuma tare da wa ake kwana? Jama'a muna ganewa? Haka ake yi. A ɗebi mata za a kaulaha, mace da carbi, wai za a kaulaha. Kai ka duba. Bai yiwuwa a ce kana barna kuma kana suka wasu. Dama ai wajibi namiji ya karantar da wa matarsa. Don girman Allah, mutum da ke iya koyar da matar shi karatu? Mafi yawan matan ma sun fi mazajen su ne ilimi. Idan baka koyar da ita ba, sai ka kawo mace ta koyar maka da ita. In kana da hali ka biya ta, yafi kyau. Mun gane jama'a? Mace ta mata karatu.
Ka tura ta wurin mace karatu. Idan ba haka ba, in namijin ya samu, ba laifi ta rufe jikinta ya karantar da ita, ba laifi ba ne. Annabi yana karantar da maza, yana karantar da mata. Shi yasa ma wata mace ta zo wajen manzan Allah, ta ce: "Galabana alaikar rijal ya Rasulallah, maza sun ƙwace mana kai ya manzan Allah. Kai annabin maza ne kadai ko annabin duka?" Ce: "A'a, ni annabi ne gaba ɗaya zuwa ga duniya." Ta ce: "To maza sun ƙwace ka, mu ba ma samun komi daga wurinka." Annabi ya ce: "To ku yi haƙuri." In yi wa maza karatu, sai ya ce mata su taru can. Sai annabi ya wuce da rakiyar Bilal, sai annabi ya je ya zauna ya karantar da su. Muna ganewa? Idan karantar da mata ne, wa ya fara? Manzan Allah. Amma kai ka zo gaje ga burji ne, ka fi so a bar mace da jahilci, ta je wajen boka, ta je wajen ɗan bori, ɗan tsubbu da maƙaryata. Eh, wai za a haɗa wani magani, amma ba a haɗa shi sai da maniyi, haka suke ce musu. To yanzu ya za a yi? Sai ki je ki kawo, ina zan samo? Sai to in ba damuwa shi zai mata. Haka an zo wurin ko gara ka fito a mutum kawai a san abin da kake yi. Yawwa, amma kar ka riƙa fakewa da wani abu. Mai laifi ne kai kawai, mai laifi ne. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai masallatai da ake zuwa su ne waɗannan. Hadisin yana cikin Bukari. Dalilin da yasa aka kira Makka, aka kira ta Bakka, wasu malamai suka ce tana da suna da yawa, amma wannan daga cikin sunan da ya shahara. An kira ta domin ta bukku anaka zalama. Garin Makka tana wato dandaka kan azzalumai, wal jababira, da mugaye. Duk wanda ya zo sai ga yayi sanyi, yayi laushi. To kaji, sai ga mutum ya koma na Allah. Li'annan nasa ya tabakuna fiya, mutane su ta kuka. Shi yasa kira ta Bakka. Ta zo ta kuka. In kaga wani yana kuka, ƙyale shi ya kuka, shi ya tsula tsiya, shi ya san tsiyar da ya tsula. An fahimta ai? Da kaga mutum ya liƙe wa ɗakin Allah yana ta kuka ya jajayen nan, ƙyale shi, shi ya san tsiyar da ya tsula. Yawwa, ƙyale shi ya kuka, ko ya samu a karɓa. Tunda in ya wuce nan ina zai je? Ai nan ne ƙarshe ko? To wani ya ce wai an bashi irin malaman addu'a ɗin nan, ba malaman karantarwa ba, an bashi Yasin, za a karanta Yasin ana zagaye ɗakin Ka'aba so 700 ko 70 da nawa, ya tare a can kawai. A sunan da irin wannan malaman. To ya aka ya gano ni, sai ya nemi nima ya dan bani wata kwangila daga ciki. Amma gashi in an yi so ɗaya ga mai gidansu za a mai addu'a, in an yi so ɗaya na ce to ya ce yanzu gafata malam in samu in zo nan wurin sai in bar matsala ta yana faɗin ta wani, akwai basira cikin wannan. Eh, mai gidan naka abin da zai bani to duk ga mai gidanmu gaba ɗaya, ko ba haka ba? Yawwa, ai bata basira ne. A'a, yanzu yana cewa ya Allah wani na da buƙata, kai jama'a ni fa ya ma kai ni buƙata tukuna, ya kai ni bukatu. To amma da yake irin wannan malaman su malaman addu'a ne, an lura, malaman addu'a ne, kuma suna samun abin duniya. Eh, ga nan an biya musu birjan, an biya musu. Ni ko lokacin zan tuna samina za a yi, ina da wata tsohuwar mota, wata ƴar kwama, ita na sayar, na samu na kai kaina da kyar, ko guzuri ba ni da shi, haka na tafi. Sai ɗan yasir abin da ba a rasa ba, saboda nacin wannan karatun za a yi in sami shi. Amma su waɗannan manyan hotel suke zama irin wannan malaman addu'a, an riga an ɗauke musu komi, kawai wannan abun aka kai su su yi, kuma shi suke yi. Allah shiga da zuciyarmu. Idan ka samu kanka a ɗakin Ka'aba, ka gaya wa Allah matsalarka, ka nemi Allah ya fiya, ka ji da kanka. In ba iyayenka ba, kowa ka ƙyale shi, kai ta kanka. An lura? Yawwa, sai wanda ya zama dolen dole za ka tafi ya tare ka, wani don Allah a taimake mu, don Allah sa mu addu'a. In ka ɗan taɓa ka taɓa sai ka ɗan shafo su, amma malam ka bar kowa kai ta kanka. Kana da matsalolin da suka dame ka, kila zuwanka na ƙarshe kenan. So yaushe za ka zo kuma ka je kana kiran wani Alhaji wane dan wane yana da matsala, a je je da ita, ko ba haka ba? Ni ma ina da tawa.
Allah ya gyara zuciyarmu. To Makka dai tana mai da mutane su yi ta kuka, su dawo su kankan da kansu ga Allah. Gida ne da ake kiransa intacce, Baitul Haram, gidan aminci, gida ne na tausayi, ita ce Ummul Qura, gidan gyaran zuciya. Kai duk abin da ba sani ba ma wannan gida ya kunsa, domin gida ne na tsarkake mutane daga zunubi, gida ne na samun tsarkaka, tsarkin zuciya. To kaji menene maqamu Ibrahim? Maqamu Ibrahim da Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun, ai dilalatun zahira, akwai dalilai na zahiri annahu min bina Ibrahim. Akwai hujjoji na zahiri da suke tabbatar da wannan gini gini ne na Annabi Ibrahim. Wa anna Allah azzamahu wa sharrafa, Allah ya girmama gidan, ya ƙawata shi, ya ainihin daga darajarsa. Sun maƙala ta'ala, sai Allah ya ce to a wannan wurin kuma akwai maqamu Ibrahim, ya'ani allazi lamma irtafa albina, lokacin da ginin ya daga ya fara tsawo. Ka san in kana gini tun kana yi a ƙasa zaka zo ka nemi me sunan ɗan katakon nan da ake hawa? Akwai wani katako sukafur, shi kuma sukafur yake yawa, wani ɗan katako sai a haukan shi ko idan gini ya fara wuce mutum wuya sai ya sa wannan katakon. To haka lokacin da ginin ya ɗaga, to ista'ana bihi ala rafa'i alkawa'id, sai ya nemi taimakon wannan abu domin ɗora ƙawahuwansa, wato abin da minhul wal jidran, da ainihin bango. Haka ya ci gaba da yi. Haithu kana yaqifu alaihi, ya tsaya kan wannan abu yana yin ginin. Wa yanaluhu waladahu Isma'il, ɗansa Isma'ila shi yake miƙa masa ainihin bulo, ya bashi bulo ya gina, ya bashi bulo ya gina. Ɗan ya riga ya zama saurayi, wasu malamai suka ce yana da shekara 18. Kaga ɗan shekara 18, kaga ai ya kai girma ko ya kai nema. To kaji yanzu ne saboda lalacewa mutum ya shekara 25 zuwa 30, katon saurayi ya ci gaba da cin tuwo a gidan baban shi, baya jin kunya. To bai da ita. In kun yi magana sai ya ce maka bai da aikin yi ko kuma karatu yake. Kai ka san ƙarya kake, a ƙarya kake, baka da aiki, a ƙarya kake. Dole sai an kai ka ofis shine aiki. Ka shekara 25 baka iya dako, baka iya dako, cewa za ka yi girman kai gare ka, baka iya kasuwanci. Yaro ya shekara 25 zuwa 30, wai ya zo yana cewa an gama abinci, wai a sabin ɗin shi. Ka ji don girman Allah, idan ka shekara 30 ko 25 baka fara taimakon mahaifinka ba, me amfanin ka to? Sai ya mutu za ka taimake shi? Tun kana ƙarami yake wahala da ka shekara 25, amma har yanzu baka da rana, wai baka da aiki. To ka tsaya aikin zo same ka. Wani ma cewa yake wai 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 karatu yake. Me kake karantawa to? Me kake so ka sani? In za ka sana'a ka je ka yi. Kowaye babanka duk arzikinsa, je kai dako, je kai kasuwanci, je kai kwadago, kai aikin wahala ka samu kuɗi. Ma ka tsaya ka shekara 25 har yanzu kana da kwanan tuwo a gidanku. Wani irin tunani ne da kai kanka na da lafiya? Kuma wannan 'ya'yan zamani fa haka suke. Wani ma har ya shekara 35, kaga yaro ya fara hurhura a gida ma yana cin abinci a kwanan baban shi, shekara 35. Wani ma ya gayyato abokanansa, zo mu je akwai abinci. Ko ba ka ba? Malalata irinsa, irin wanda zuciya ta lalace, sai idan yau kamar guda biyar. Ba haka ake ba? Yanzu kaga Annabi Ismail, mahaifinsa na ginin ɗakin Ka'aba, Annabi Ismail yana taimakawa baban ana gina ɗakin Allah. Kuma ginin ma da in sun gama ba albashi, za a biya? Ba biya. Amma aiki ne na don Allah, yana yi, ɗansa yana yi. Wa kada kana multasakan bi jidaril baiti, yana nan ainihin liƙe, kamar yadda aka samu daga ainihin Umar dan Khattabi, shi ya zo ya raba shi. Da makamu Ibrahim yana kusa da ɗakin Ka'aba ne, Umar dan Khattabi ne ya jawo shi baya. Shi wannan abin da aka gani dan wannan kututturen, ana ganewa, zamanin Umar dan Khattabi shi ya jawo shi bayan nan da kake gani. Ga ɗakin Ka'aba nan, shi kuma gashi daga nan baya. Masu ɗawafi suna bi gaban shi, wasu ma duk dai ana bi, wasu an gama za a zo kusa da shi a kabbara sallah in dama ta samu, in dama bata samu ba duk inda ya samu ka je kai nafilarka. To kaji Hasan wani sai ya ce sai dole wai ya taɓa ɗakin Ka'aba, wani ma sai ya kutsa kai. Kai jama'a, Wani abin sai a ji maka rauni, a ji ma rauni. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu ya kuma ba mu ikon ainihin kiyayewa. So don haka wannan dai shine ginin da Annabi Ibrahim ya yi a wannan wuri, wanda wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, aka riƙe ainihin maqami Ibrahim ya zama wajen da ake sallah ta musamman, wato sallar nafila. Wanda wannan wuri Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun, ay fa min hunna, daga cikin waɗannan ayoyin inji Allah ya ce maqamu Ibrahim, akwai wajen da gurbi da Annabi Ibrahim ya tsaya, shi ma wuri ne daga cikin ainihin wato wuri alamomi daga cikin alamomin bautar Ubangiji. So wannan kenan. Menene alharam? Shi wannan alharam da ake magana maqamun amin, wuri ne na aminci. Ana ganewa? Haramin Makka wuri ne na aminci. Idan mutum ya shiga haramin Makka ya aminta. Ana ganewa? Sun ce kilomita 15 ko gabas da yamma, kudu da arewa. Na'am. Ko wanda yufidu na ilman? Wa zai kara mana? Kamar dai 15 kilometers suke cewa duka kana cikin hududul haram. Za su ce maka hududul haram, inda kake nan za ka shiga yanzu ga wani ɗan gini za su sai su rubuta nan wurin shine iyaka harami. Abinda ake nufi da harami, duk abin da ya haramta a Ka'aba ya haramta a wannan wurin. Amma daga wajen wannan wurin za ka iya yi kamar farauta da wasu abubuwa wanda ba a yi cikin harami. Ana ganewa? Yawwa, mu mutanen mu babu yadda ba su tsulawa ko a cikin haramin ba. Mutanenmu same su da abubuwa marasa kyau iri-iri. Wani ya yi sata, sata a ɗakin Ka'aba, kaga wannan bai tsoron Allah, kamar faga Allah ana gani, amma duk da haka ya sata, ya sace wani kuɗi. Kaga Alhaji ba yaro bai na kuka, an ɗauke 'yan daloli, an takaita shi sata. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin. Haka Allah ya faɗa, duk wanda ya nufi niyya kawai, duk aikin da kai niyya aikata sabo, idan ka fasa Allah zai baka lada dan ka fasa mai sabo. Amma in kai niyya aikata zunubi a cikin harami, ko ka fasa sai Allah ya baka zunubi. Ƙaramar magana ce? To kai da kai niyya musamman ka biya wa mutane kuɗin jirgi don su je su riƙa yankan aljihu a harami, yankan aljihu a harami, haitir da wannan sana'a. Allah ka shirya zuciyarmu, ka gyara mu. Ana nema a je a nemi gafara, gafara. To in ka wuce nan baka nemi gafara ba, da Allah daidai na zaka zo sai ka dawo Najeriya. Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Abin ba daɗi. Wa man dakhalahu kana amina, Allah ya ce wanda ya shiga harami yana cikin aminci. Ai harama makkata ko haramu makkata, haramin Makka, idza dakhalahu, idan ya shiga, alkhaif wanda yake cikin tsoro, ya amanu min kulli su'in, ya aminta daga kowane mummuna. Wa kadhalika kana al'amru fi halil jahiliya, ko ma lokacin jahiliya kafin aiko manzon Allah haka abin yake. Kama qala al-Hasan al-Basri, kamar yadda Hasan al-Basri Allah ya ji kansa, abin da yake cewa kana rajulu yaqtulu, mutum yana yin kisa, yaqtulu sai ya kisan kai, fa yada'u fi unuqihi suf, ya ɗauki wani tsumma ya dora a kansa ya rufe fuskarsa, sai ya shiga cikin harami, fa yalqahu ibnul maqtul, dan wanda aka kashe sai ya gamu da shi, ga wanda ya kashe babana kirikiri yana gani, kirikiri yana ganin sa, amma fa la yahjimuhu hatta yakhruj, baya kai mai hari sai ya fita. Mutum fa shi ya kashe baban shi, ya gamu da shi a harami, amma ba zai ce mai kala ba, sai ya fito tukun su fara faɗa. Amma can ba a me, ba a faɗa. Jama'a muna ganewa? Ba a faɗa. Yaushe ne al'ummar mu za ta gyaru? Maganganu marasa daɗi, ya sassun maganganu. Allah ka ba mu iko a gyara. Allah ta'ala yake cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة
Sai ya ce
يكفرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Shin mutane ba su gani ba mun sanya musu harami mai aminci, harami aminan mai aminci, suna zaune cikin aminci. Idan kana wannan wurin ba ka sanin duniya tana cikin damuwa, hankalinka a kwance. Allah ya ce mu muka yi musu wannan. Mutanen Makka ba su ga abin da muka yi musu ba, anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana fisgan mutane, ana fincika su, ana kai musu hare-hare a gefen su, amma sunan wurin ba wanda ya isa. Duk wanda ya isa ya kai wa Makka hari ya kai, ku ba shi wuri ya gwada, in ya isa ƙarshen sa ya zo. Allah ya ce wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna. Allah ya ce yanzu da ƙarya za su yi imani, wa bi ni'matillahi yakfurun, da ni'ima Allah za su kafirce. Wani wuri ma Allah ta'ala yake cewa falyabudu rabb hadhal bait, sai ya ce me?
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah tabaraka wa ta'ala ce falyabudu rabb hadhal baiti, don haka mutanen wannan gari na Makka su bauta wa ubangijin wannan gida, ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba. Kamar ka ce waye shi? Ya ce allazi at'amahum min ju'in, shine Allah da ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga mai? Daga tsoro. Suna cikin aminci, suna cikin kwanciya hankali. Daga cikin abin da Allah ya yi ma wannan wuri, hatta innahu min jumlati taharimiha hurmatu istiyadi saydiha. Ko da zomo ka gani, da can mutum yana aikin haji sai ya ga gada, sai ya ga zomo naman daji, amma ba dama ya taba. Yanzu kai ina za ga naman daji a wannan wuri? Eh, ko me ka gani, idan ka ga tsuntuwa ma ba za ka ɗauka ba. Eh, haramun ne kai tsuntuwa a Makka in dai kana cikin hududul haram. Sai dai wanda in ya ɗauka zai yi mai cigiya, za ka kai ne inda za a yi cigiya. Yawwa, in ba haka ba tsuntuwan ma haramun ce. Magana ba karama ba ce ko? Babban magana. Kamar yadda mai littafin Askari ne yake cewa man iltaqata ma tashuhu bihi al-anfusu adatan lazimahu ta'rifuhu sanatan. Duk wanda ya tsinci wani abin da rai ke rowarsa, to ya zama wajibi ya yi cigiya shekara guda. In dai abin ka gan shi naka ne, in ya faɗi za ka durƙusa ka ɗauka, ba kana so kenan ba, to in na wani ne ya faɗi ka gani za ka yi cigiyarsa shekara guda. Haka ya zuwa littafin Askari, manil taqata ma tashukku bihi al-anfusu adatan lazimahu ta'rifuhu sanatan bi hasabi imkanihi min ghairi mulazamati. Yake kusa yanzu an daina karatun fiqh sosai ko karatun zaure ba a yi sosai. Haka da yake rubuce in ba na abin nan ba cikin Askari. Wanda ya tsinci abin da rai ke rowa sai ya shekara guda yana cigiya, amma banda mulazama, ba kullum aikin shi cigiya ba, a'a. Misali juma'a juma'a ya zo masallaci ya dan cigi ta bayan lokaci ya je, haka dai. To ba a tsuntuwa hududul haram. Muna ganewa ko? Eh, an samu hadisi manzo sallallahu alaihi yake cewa babu hijira bayan an ci Makka da yaƙi, sai dai jihadi yana nan, haka niyya tana nan. Wa idhastum firtum fanfiru, idan an nemi ku fito jihadi ku fito. Eh, annabi yake cewa wannan yawmul fatihi, ranar fatahu Makka, yace inna hadhal balada, kun ga wannan gari na Makka, haramahu Allahu yawma khalaqa samawati wal ard. Tun daga ran da Allah ya halicci sammai da ƙasa, Allah ya haramta wannan gida a zubar da jini ko a yi yaƙi ko a yi faɗa ko a yi cin mutunci a cikinsa. Babu wannan, Allah ya hana, haramahu Allahu. To kaji ranan wato fatahu Makka, sannan da wannan hurma tashi har ranar tashin alkiyama. Eh, sannan wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin, babu wanda ya halatta ya yaƙi a wannan gida kafin manzon Allah. Babu wanda ya taɓa yaƙi, ba wanda ya taɓa yaƙan Makka da sunan da an ba shi izini ya yaƙi Makka, babu. Wanda kaɗai aka ba izini ya yaƙi Makka shine Annabi Muhammad. Inna fatana laka fatahan mubina, har zuwa can ko an ba shi izini. Shi ma ya ce an halatta mun yaƙin ne na ɗan wani lokaci, dama manufar shine mu amshe garin, muna amshewa sai haramcin ya dawo, shikenan.
Yadda dama ce aka bashi a yaƙi mutanen Makkan kafirai, a karɓi mai Makkan a hannunsu, kuma hakan ya samu, shikenan yaƙi ya wuce. Amma daga baya an samu wanda suka yaƙi har ɗakin Ka'aba suka yi ta jifa da wuta. Akwai wanda suka zo ma an taɓa yin gwamnatin Ubaidiyya, 'yan Shi'a, a nan ɗakin Ka'aba kawai sun kashe mutane sun fi 30,000. Ana ganewa, gwamnati ce da aka taɓa yi ta Shi'a. Hai malam, baya an yi abu, Allah da haƙuri yake, aka zubar da jini ɗakin Ka'aba bayan duk wa'innan maganganu na manzon Allah. Allah ya bada iko a gyara. Su wannan kenan. To dai bayanin wajabcin aikin hajji, Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila, ko wanda ya samu iko. Wannan aya ta nuna wajabcin aikin hajji. Hadisai da dama sun zo akan wajabcin aikin hajji. Daga cikin waɗannan hadisai Annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad faradallahu alaikum alhajja fahujju, Allah ya farillanta muku hajji, ku je hajji. Faqama rajulun, wani ya tashi ya ce a kullu ami ya Rasulullah, kowace shekara? Wani ne ana ce mai Aqrau dan Habis, sun ce na dan wauta haka, mutumin kauye ne. Duk shekara sai mun je, shi yana ganin ga Ka'aba ga gidansu, bai san mu nesa muke ba, yana so ya jika mana aiki, ko ba haka ba? Inda an ce kowace shekara ce, ai da ya baro mana, ya jika mana aiki. Ya tambayi Annabi duk shekara ne? Annabi ya ƙyale shi. Ya ce ya Rasulullah, ina tambaya, duk shekara ne? Annabi ya ƙyale shi. Sai da ya tambaya su uku, Annabi ce kai, ku tsaya inda na tsaye da ku. Law qultu hada, zan faɗi haka, la wajaba, ta zama wajibi duk shekara. Idan ba ni na wajabta muku abu ba, ku tsaya inda na aji ku. Ana ganewa? Hai, wannan ya so ya baro mana. Ikon Allah, haji duk shekara malam. To so ɗayan ma tana nema ta yi me? Ta gagara mutane da yawa, ta gagare su, ko ba shi bane? To ya kuma aka ce duk shekara? To don haka nan dai Annabi ya ce a'a, alhajju marratan, hajji dai so ɗaya ne, duk abin da ya ƙaru ya zama nafila. Menene ma'anar istita'a? To a taƙaice dai za a yi, mun zo maganan shi baba dattijo. Amma istita'a, wannan ikon zuwa aikin hajji, fa aqsam, iko ne ya kasu gida gida. Taratan yakunu shakhsu mustati'an bi nafsi, wani lokaci mutum na iyawa shi karan kansa, wa taratan bi gairi, wani lokaci kuma waninsa ne zai tsaya mai. Misali, ina da kuɗin aikin haji zuwa da dawowa, ban da abin da zan bar wa iyali na ci da sha, kuma in na je ban da abin da zan ci, to anan sai aka ce in haƙura. Yadda haji take wajibi, haka ɗaukar nauyin iyali na wajibi ne. Ba za ka tafi ka tozartar da iyalanka ba da sunan ka tafi mai aikin haji, a'a, sai ka samu abin da za ka ba iyalanka dole har lokacin da za ka je ainihin ka dawo. To kaji wa taratan bigai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi an ce manil hajju ya Rasulullah, wane ne mahajjaci, waye wanda yake aikin hajji? Sai Annabi ya ce wanda ya taho kufur da shi, babu takama, babu kayan nuna iya isa, wanda ya zo wa Allah ibada daga shi sai shi, wannan shine mahajjaci. Ana ganewa ko? Yawwa. Aka tambaye Annabi wani hajji ne ya fi, duka dai Annabi ya ta bada labari. Aka tambaye shi masabilu ya Rasulullah, menene dama? Annabi ya ce ka samu azzaduwar rahila, ka zama kana da guziri sannan kana da abin hawa. Abin hawa yanzu shine zama ka biya kuɗin jirgi ko abin hawanka kenan, sai kuma me? Guziri. Kar ka je kana roƙo, kana bara, kana kaskanci, a ba a son haka. Ka nemi guzurinka, kowa da guzurinsa. Daga ƙarshe hadisi guda ɗaya da za mu rufe da shi, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'ajjalu ilal hajji, ku yi gaggawan zuwa aikin hajji. Ta'ajjalu ilal hajji, ku yi gaggawan zuwa aikin hajji na farilla. Fa inna ahadakum la yadari ma ya'ridu lahu, ɗayan ku bai san abin da zai zo ya same shi ba. Kana da dama da komi baka je aikin hajji ba, har ciwo ya zo ya kama ka. Ana ganewa? Kana da dama da iko na zuwa aikin hajji, kai sakaci har ciwo ya zo ya kama ka, ko wani uzuri ya zo ya sauka ma ka kasa zuwa aikin hajji. Dan mutum bai san abin da zai same shi gobe ba. A wata riwaya Annabi ya ce man arada alhajja, wanda yake so ya je aikin hajji, Annabi ya ce fal ya ta'ajjal, maza ya gaggawa ya je aikin hajji. Ana ganewa?
Allah ka sa mu je aikin haji bana. Allah ka ba mu ikon zuwa aikin haji bana. Allah ka sa hajjin bana da mu za a yi. Allah ka hore mana abin da za mu je mu yi da guzuri. Allah kuma ka hore mana abin da har mu mamma iyali. Duk abin da zai zama dalilin mu kasa zuwa aikin haji, ya Allah ka yi nesa da shi daga gare mu, ka ba mu ikon zuwa aikin haji bana. Allah ya sa za ku ci gaba da addu'a. In ba ku son zuwa, ni kuma addu'a. Duk wanda bai son zuwa, ni ya sadaukar man da tashi addu'a. Munkirul hajji kafirin, wanda yake musun wajabcin aikin hajji kafiri ne. Duk wanda yake musun cewa hajji ba wajibi ba ne, wannan mutum kafiri ne. Domin Allah ta'ala ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allah ganiyun anil alamin, Allah ya wadata daga bayi. Ai man jahada faridatal hajji, wanda ya musun hajji ba wajibi ba ne, faqad kafara, ya kafirta. Wallahu ganiyun anhu, ba ruwan Allah da shi. Shi yasa ma Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu huwa fil akhirati min al-khasirin. Hadisi ya zo, inna Allah farada alal muslimina hajjal bait, Allah ya farillanta musulmi zuwa aikin hajji, man istata ilai sabila, wanda ya samu iko. Faqalu, sai su Yahuda suka ce, lam yukutab alaina, ai mu ba sa mana wajibi ba. Wa abu an yahujju, suka ki zuwa hajji. Sai Allah ya sauke wannan aya, wa man kafara fa inna Allah ganiyyun anil alamina, wanda yawa Allah tawaye, Allah mawadaci ne aini game da bayi. Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa man ataqa alhajj, wanda ya samu daman zuwa aikin haji bai je ba, falam ya hujja, bai je aikin haji ba, fa sawa'un alaihi, duk ɗaya ne a wurinsa. In ya ga dama wato ko wato yahudiyan mata au nasraniyan, ko ya mutu ba yahude ko ya mutu ba nasari, amma dai ba addinin manzon Allah zai mutu ba. Wanda yake da ikon hajji bai je ba. Allah ka samu ne za mu je. To ƴan uwa, insha Allah za mu dakata a wannan gaba. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.